Tsaya ko yaya, tunda na yi masa alkawari kuma babba ne a gare ni. A karatu ya zo aradan na yi magana kan cewa Malam Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara mafi yawan duk abubuwan da yake yi, ko kila ma na ce duka, ban sani na ce duka ko mafi yawa, Allahu alam, babin ilzami ne. Wata ilzami shine ka ce mutum ya zo da magana sai ka ce ai wannan maganar taka tana nufin kaza kenan, ko da shi mai maganan bai nufi haka ba. To yana ilzamin malaman musulunci ne cewa ai maganan suna nufin kaza. To ya bani misali guda ɗaya a jiya wanda yake gaskiya ba ilzami ba ne. To amma ina so mu gane wani abu, wato ta'addanci ne sosai safir wannan maganan, ta'addanci ne, i'tida ne a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam safir. Wato komin raunin musulmi, matukan musulmi ne, to an aka faɗi wannan maganan bai kamata yi wannan tunanin ba, komin raunin shi. An tsaya ko yaya, tunda na yi masa alkawari kuma babba ne a gare ni. A karatu ya zo aradan na yi magana kan cewa Malam Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara mafi yawan duk abubuwan da yake yi, ko kila ma na ce duka, ban sani na ce duka ko mafi yawa, Allahu alam, babin ilzami ne. Wata ilzami shine ka ce mutum ya zo da magana sai ka ce ai wannan maganar taka tana nufin kaza kenan, ko da shi mai maganan bai nufi haka ba. To yana ilzamin malaman musulunci ne cewa ai maganan suna nufin kaza. To ya bani misali guda ɗaya a jiya wanda yake gaskiya ba ilzami ba ne. To amma ina so mu gane wani abu, wato ta'addanci ne sosai safir wannan maganan, ta'addanci ne, i'tida ne a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam safir. Wato ba na son maimaita magana, amma dai magana tana da girma ƙwarai da gaske, tana da girma. Tuhuma ne ga Imamu Muslim da Abu Dawud da wasu wanda suka rawaita hadisi, ko tuhuma ga Anas ibn Malikin, Allah ya kara masa yarda, wata magana wanda a ka'ida komin raunin musulmi, komin raunin musulmi, matukan musulmi ne, to an aka faɗi wannan maganan bai kamata yi wannan tunanin ba, komin raunin shi. An tsaya ko yaya, tunda na yi masa alkawari kuma babba ne a gare ni. A karatu ya zo aradan na yi magana kan cewa Malam Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara mafi yawan duk abubuwan da yake yi, ko kila ma na ce duka, ban sani na ce duka ko mafi yawa, Allahu alam, babin ilzami ne. Wata ilzami shine ka ce mutum ya zo da magana sai ka ce ai wannan maganar taka tana nufin kaza kenan, ko da shi mai maganan bai nufi haka ba. To yana ilzamin malaman musulunci ne cewa ai maganan suna nufin kaza. To ya bani misali guda ɗaya a jiya wanda yake gaskiya ba ilzami ba ne. To amma ina so mu gane wani abu, wato ta'addanci ne sosai safir wannan maganan, ta'addanci ne, i'tida ne a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam safir. Wato ba na son maimaita magana, amma dai magana tana da girma ƙwarai da gaske, tana da girma. Tuhuma ne ga Imamu Muslim da Abu Dawud da wasu wanda suka rawaita hadisi, ko tuhuma ga Anas ibn Malikin, Allah ya kara masa yarda, wata magana wanda a ka'ida komin raunin musulmi, komin raunin musulmi, matukan musulmi ne, to an aka faɗi wannan maganan bai kamata yi wannan tunanin ba, komin raunin shi.
Alhamdulillahi bi ni'mati tatimmu salihat. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
A yan uwa, da farko jinjina ga Professor Ibrahim Makari, Allah ya saka da alkhairi. Ba ni na tunasar da shi ba, amma kaga ya ce wani bawan Allah na gaba da shi ya tunasar da shi cewa wannan maganan ba ilzami ba ce, wannan ita ce dazu maganan da na yi. Saboda haka kuma kuskuren da shi Professor Makari ya faɗawa ciki shine rashin sauraron kalamun Abdul Jabbar. Ba za ka yi hukunci akan abu ba sai ka ji shi 100%. Sha sa faɗin Ubangiji da zo na faɗa, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kuma babban dalili na shi Professor Makari ya tabbatar mana cewa bai taba sauraron Abdul Jabbar na minti 2 ba. Kaga hukuncin a kayayi da kuma wasu da suke gaya masa maganan da ba haka ba makusantansa. Da wannan abu guda biyu ya yi amfani. Amma bai taba sauraron ƙasar din Abdul Jabbar ba, sannan kuma bai taba haɗuwa da waɗanda suka yi mukabalan nan da waɗanda suka yi bibiyi Abdul Jabbar nan maganganu na minti ko 5 ba. Amma kaga cikin minti kaɗan wani bawan Allah ya tunasar da shi, ya ce fa gashi gashi gashi. Yanzu da ya zauna ya ce wa ya ba zai iya ya maimaita maganan ba. Ya ce ba zai iya ya maimaita maganan. Kaga saboda girman nauyin magana ya ce ta'addanci ne, ya ce ta'addanci ne. Kuma ya ce komi raunin musulmi, ya ce bai kamata a ɗaura masa wannan ba, balle su Imamu Muslim da su Imamu Buhari da Tirmidhi da su da sauransu da ire-irensu. Ya ce da kuma a ce su Anas. To ƙarshe ma fa shi professor abin da bai sani ba, shi Abdul Jabbar fa ya cire Anas ɗan Maliku daga cikin suhuba ma gaba ɗaya. Gaba ɗaya ya cire Anas. Ya ce duk duniya in an taru, ya ce ba wanda zai iya ya kawo masa cewa Anas ɗan Maliku sahabi ne. Saboda haka shi yasa mu kamar yadda da na faɗa, ba mu da wata alaka na kiyayya ga wani bawan Allah. Allah bai ɗaura mana wannan ba. A zuciyarmu mu ji wai muna kin wani ko muna hasa, Allah bai ɗaura mana ba. Alhamdulillah rabbil alamin. Yawa duk abin da wani bawan Allah ya samu, alhamdulillah muna da shi gwargwadon kima na rufin asirinmu. Amma abin da nake maimaitawa, ko almajirai da muridai, ku sani cewa abin da manzo Allah ya gaya mana, kullukum khata'un, kullukum, kowa. Bace ba ce ban da shayinka ba, ba ce ban da murabbinka ba, ba ce a'a, kullukum khata. Kowa zai iya yayi kuskure, kowaye, kowaye malaminka, kowaye shayinka zai iya yayi kuskure. Wa khairu kullukum khata'un wa khairu khata'un at-tawwabun. Kaga yanzu shi yasa na jinjina masa da wannan bawan Allah ya tunasar da shi, gashi ya fito yayi bayani cewa ya janye kalamunsa na ilzami. Shi yasa a karatu na da zo na ce cewa in ilzami ne ya fito yayi irin wannan magana. Kaga yanzu wancan malami hujjan da ya faɗa masa da ya zo ya ce a nan ya ce ba zai iya maimaitawa ba saboda nauyin magana, saboda ana magana akan aljanabi tahira, ana magana ne akan sayyidul wujudi, kamilul insan. Saboda haka yanzu kai da dazu kake zagi na ko kake cin mutunci na da sauransu, to yanzu me za ka yi? Me za ka yi? Yanzu gashi nan ya janye maganansa. Kuma ka'idan da Imam Malik ya faɗa, ɗan uwa musulmi su zauna a kansa, kullum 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 yukhazu wa yuraddu illa sahih. Kowaye a duniya in yayi magana za a iya a karɓa, za a iya a miyar masa. Kowaye iya abin da za ka yi, ka yi insafi, kar ka yi wa mutum kazabi, kar ka yi wannan abin dan kiyayya ko dan gaba ko dan hasada da shi. A'a, kawai ka dubi Allah. Shi yasa ni ba na daga cikin tsoron zargin mai zargi ko wani abu, ni ba na cikin wannan. Kuma wannan bai sa a ce ina da wani kiyayya ko gaba da professor ba. Kafin in yi wa professor raddi, na Na yi wa sarkin Kano, na yi wa Alhaji Ibrahim, na yi wa wannan bawan Allah wanda yake Sheikh Haris. Ba wani abu a tsakaninmu da kowa, iya dai abin da mu a fahimtar da kowaye shine shugaban halitta. Idan aka saki hanya akan shugaban halitta, to za mu iya mu takawa kowaye birki. Kuma abin da ya sa na fito na yi maganar nan, ni na bibiyi Abdul Jabbar from A to Z, kuma na bibiyi wayanda suka bi wannan abu. Saboda haka Abdul Jabbar ba wanda zai iya mai hankali da zai bashi uzuri ya ce a'a ilzami ne, babu wannan magana. Saboda haka daga ƙarshe dai na ji daɗin yanzu da na gamu da maganan Professor Makari da ya ce ya janye maganan nan. Alhamdulillah, Allah ya saka masa da alkhairi. Haka abin da muke masa kyakkyawan zato, dama abin da muke masa fatan kenan. Shi bawan Allah ne, mutumin kirki ne, masoyin manzon Allah ne, mai kiyaye janabin manzon Allah ne. To a ce kuma wannan maganan ya fita, kuma abin da ya sa ni ban ba shi uzuri ba, ba karo na farko ba ya taba faɗa irin wannan magana, aka nisar da shi, yanzu kuma ya sake maimaitawa. Saboda haka idan muka tafi haka, kaga abu ba zai yiwu ba. Dole mu fito mu gaya wa mutane gaskiya. Wa qulil haqqu min rabbikum man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Allah ya ce wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Saboda haka yan uwa musulmi, wanda da zo ya ji haushin cewa maganar da muka yi wa Professor bai ji daɗi ba, ya yi haƙuri. Ba ma nufin kowa da cin mutunci. Sai kuma da ka zage ni ko ka ci mutunci na, yanzu wani hukunci za ka yi? Ya sa kar ka yi ta'assubanci, kar ka ɗauka wani malami a duniya ba ya kuskure, kar ka ɗauki wannan ba ɗabi'a ba ce ta kirki. Ni kuma ɗabi'an da na ɗauka a tare da Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatai shi ne gaskiya duk inda yake. Saboda haka mu almajiran Sheikh Abul Fatai ne. Sannan kuma akwai kalman da Sheikh Ibrahim ya faɗa, baitin Allah ya sa ya zo mu. Alinu liyafu liman yafu Muhammadu. To Allah, baitin ya ɓace mun, bai zo ba. Ce cewa alinun da kamar makamanci haka ne, liman yakfu Muhammadan, ni mai taushin kai ne, ni mai saukin kai ne, liman yakfu Muhammadan, ga wanda duk yake bin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma ya ce fa kai, ya ce ni ina da taurin kai, ni ina da taurin kai. In ka ce za ka jawo ni zuwa ga son zuciya, Shehu Ibrahim ya ce a'a, a nan fa ni ba za ka same ni cikin sauƙi ba. Alinun, amma ni za ka same ni mai saukin kai ne, mai saukin kai ne. Liman yakfu Muhammadan, ga wanda yake bin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce za ka same ni ni mai saukin kai ne, amma idan ka ce za ka jawo ni zuwa ga son zuciya, to Shehu Ibrahim ya ce wannan ba za a samu a tare da ni ba. To saboda haka yan uwa, a taƙaice wannan shine takaitaccen bayani, ba nesa ba za mu yi ba. Ba ma nufin kowa da cin mutunci, ba ma nufin kowa da zagi kowaye, kuma kowa ya san a akidar mu ko haɗuwar mu da shi shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk lokacin da mutum ya ɗauko hanyar da ba shi ba, to wannan mu kuma ba ma tare da wannan. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallim. Muna godiya su Makari da aka faɗakar da shi kuma ya gane halin da yake ciki, ya fito ya janye. Wannan mu shine dama. Allah ya saka da alkhairi. Cikin magana da na faɗa, in akwai abin da ya taɓa zuciyarsa, to Allah ya ba shi haƙuri da almajiransa gaba.